Can baya mukan yi hulɗoɗi da suwa na ganin cewa mun yi aiki tare. To amma sai muka ga bai isa ba, yana da buƙata a ce duk lokacin da muka yi wani aiki a cikin jiha wanda ya shafi harkokin kiwon lafiya, to kuma mu kira su mu gaya musu abin da ya faru da kuma inda muke da matsaloli da inda muke son su ƙara taimaka mana. Wannan shi a dalilin da ya sa muka ce muna su da buƙatar mu zanki zama da su lokaci bayan lokaci domin mu ga cewa lalle lalle jama'a sun fahimci abin da gwamnati ke yi dangane da abin da ya shafi kiwon lafiya.
A ganin cewa ga ya an yi wannan shirin da kuka ce za ku yi, ga ya kun yi shi kun ƙare, wani irin ƙalubale da kuma nasarori kun samu gare shi?
So da yake kafin wannan integration ne, wato mun gwama ayyuka da dama. Akwai ayyuka da dama da muka gwama a cikin wannan sati da muke yi. Shi ya ma saboda yawan ayyukan muka zaɓi local government biyar: Anka, Zurmi, Gusau, Gumi da Shinkafi. Muka fara yin wannan aiki domin mi? Don mu samu nasara, kada ya zamanto mun ba da ƙarfi ga duk jihar gaba ɗaya, ya zamanto sauran wurare ba su samu kulawa ta musamman ba. Amma waɗanda muka yi yanzu, alhamdulillah, mun samu nasarori, kuma matsalolin da ake samu ba su wuce matsalolin da muka saba sani ba, na wasu wurare ba su shigowa ko kuma wasu su ɗan shiga wani wuri wani haɗari ya same su na game da abin da ya shafi rashin tsaro da sauran irin waɗannan abubuwa, waɗanda wani wuri su ce ba sa ansa, wasu su ce ba shi a buƙatar su ba, ga abin da a buƙatar su. Waɗannan abubuwa mun riga mun saba da su, kuma muna nan da taimakon Allah, taimakon sauran al'umma, musamman kuwa 'yan jarida, za mu iya mu jama'a kan su fahimci cewa abin da ya samu wanda gwamnati ta kawo ai an wanda shi gwamnati ta canza shirin kawo abin da bai samu ba, ya tabbatar da ya samu.
Waɗanne irin nau'o'in rigakafi ne kun kai a wannan ƙaramar hukumomi?
So wannan mun yi na cutar shan inna, mun yi na rigakafin na kwangwalo, mun yi rigakafin ɗan sankarau, mun ba da supplementation na vitamin A, wato maganin dunduni ga yara da kuma gyara masu kwakwalwarsu, kuma mun yi rijista ta birth registration. Misalin nan da sauran RI alluranmu da muke yi na lokaci lokaci. Sannan mun ba da na COVID-19 ga duk wanda ya shekara 18 zuwa abin da ya sama, dama ce gare shi yanzu ya samu wannan rigakafi.
To da ƙarshe, wane saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
A sakona bai wuce abin da muka saba kira ba, kuma abin da shugabanni ke kira na cewa dai jama'a su yi amfani da wannan dama da aka kawo. Gwamnati ta iya kayinta, ta kawo abin da ya kamata, ba a ba da ko sisi, ba ka biyan ko kwabo ga waɗannan abubuwa. Abin da ake so kawai ka ɗauki ɗan ɗan kai ka tabbatar da cewa ya samu wannan rigakafi. Don haka muna kira ga jama'a su dogara ga Allah, su yarda da wannan magani wanda an riga an tabbatar da ingancin shi, jama'a sun tabbatar da ingancin shi, malamai sun tabbatar da ingancin shi, sarakunan mu sun tabbatar da ingancin su, gwamnatocin mu sun tabbatar da ingancin su, su tabbatar da cewa sun anshi wannan rigakafi. Idan muka yi wannan, to mun sauke nauyin mu na ɓangaren kiwon lafiya ga iyalanmu.